Assalamu alaikum al'umma Annabi Muhammadu, ine ma kowa fatan alkhairi. Ka yi ƙoƙari ɗan uwana, zamani na ta tafiya, tashin alƙiyama ya kusa. Kada ka sake ka je ma Allah baka cikin masoya manzon Allah. Allah ya maka shaida kai masoyin manzon Allah ne, duk duniya sai ta maka shaida. In duniya ta yi maka shaida kuma Allah ne ya shaide ka a matsayin kai masoyin Annabi ne. Na gode ma Allah. Lokacin da na gama ginin gidana, sai na fitar da wannan gurin saboda a shuka a gurin. Aka ɗebo ƙasa aka zuba a gurin. Ciyawa yana fitowa, ina ciccirewa, ina sawa ana zubarwa. Sai wannan ya fito, na ga na san shi, na san amfanin shi, faskar horwa ne, yana maganin mayu. Shi kaɗai ka ɗiba yanzu kamar za a jikinka in za ka tafi kasuwa, yana da bala'in ƙanshi. Maye kai da shi hayata hayata. Duk inda zai ba inda zai da kai. Sannan kuma yana maganin sauro idan akwai shi a cikin gida. Sauro bai isa ya raɓi gurin ba. Wannan tafasa ce da ta fito, duk wadda na ciccire, na ciccire wata na zubar. Da wannan ta fito sai na batta, ashe ko zan ga abin ban mamaki. Abin da ban yi zato ba na gani a jikin wannan tafasa. Wallahi na yi mamaki. Billahi allazi la ilaha illa hu, Ubangiji na shi ya ga dama ya fito da wannan ƙudurar nasa. Na gode Allah ya shaidan a cikin masoya annabinsa. Wannan kun ga abin da ya fito a jikinta. Na batta da wata niyya daban, amma abin da na gani daban. Sa hankali da kyau ɗan uwana, ka ga nan me aka rubuta. Ka duba da kyau ka ga me aka rubuta a gurin. Allahu ne nan, Muhammadu ne nan ciki nan. Wannan rubutun mai tsawo nan Muhammadu ne. In ka dawo nan, ba sai an gaya ma ba, nan ma sama Allahu ne. Ka gan shi nan ma Muhammadu ne, wallahi azimu. In ka bar nan, dawo nan. Nan ai kan ba ma sai an gaya maka ba ko? To ka gani. Kuma daga cikin rubutun nan duk wanda ka ɗauka ka ce za ka gwalje shi, ba zai gwalje ba. Kuma in dare ya rufewa take ruf, ka gani? Wallahi Ubangiji ne ya ga dama ya fito da kayansa. Ka gan shi a cikin gidana. Ba ni na shuka shi ba, Allah ya fito da shi, kuma wadda nake cirewa ban cire ba. Allah ya ce in batta in ga abin mamaki. Na gode ma Allah. ‘Ya'yan tafasan nan su ne ake cira in ta ko in sun ƙosa. In aka cire su ana watsa guda bakwai ka a sha ruwa. In Allah ya yarda, in rigima ya tashi, in dai ba ka sha ruwa, bindiga ba za ta huda ka ba. Sannan ana ɗibar ganyenta, in yaro yana kukan dare a shafa mai a goshi, da dare yayi zai bari. In mutum na sace-sace, an yi an yi ya bari ya ƙi bari, alfarman manzon Allah aka ɗibi wannan. Duk in zai kwanta bacci ana shafa masa a hannu, in Allah ya yarda zai bari. Bi iznillahi ta'ala. Ine muku fatan alkhairi. Ine ma kowa fatan alkhairi. Daga naku Halifan Fada Jibiya. Allah ya bar mu da musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.